Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Muna jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara saduwarmu a daidai wannan lokaci da za mu yi amfani da wannan dama mu tunatar da ɗan uwa musulmi akan muhimmancin sallah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda dai kowa ya sani, sallah dai wajibi ne akan kowane musulmi. Sannan duk wanda ya bar yin ta, haƙiƙa ya kafirta. Kamar wanda ya bar sallah raka'a ɗaya, wanda ya yi shirka ne kawai da wanda ya yi kisan kai ya fi shi. Amma duk wani laifi ya sa shi a gaba. Duk wanda ya bar sallah ta wuce shi, azahar, la'asar, mangariba, isha'i, asubahi, da gangan yana ji yana gani har lokacin da ya fita. To duk wani laifin da ya aikata ya fi wanda yake caca, mai shan giya, da mai caca, da mai luwaɗi, dukka ya fi su. Kaga wannan wani haka ma bai dame shi ba. A lokacin da ake kiran sallah, za ka ga mutum yana kalle-kallen shi, yana wani shirman shi wanda dai kawai abubuwan da ya sa a gaba shi yake aikatawa. Wani abu da yake yi ba zai sa in ya ji sallah ya daina yin shi ba. Sannan ko akan kasuwanka ne ma, kana cikin abubuwan kasuwancinka ka ji kiran sallah, kamata yayi ka katse duk wani abun da kake yi, ko ba kasuwanci ba, ko ma me kake yi a lokacin da ka ji kiran sallah ya kamata ka bari. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah yana hani ga aikata alfasha da munkari.
Sannan kuma ita sallah ita ce ginshiƙin addinin musulunci, kamar yadda manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullahi, kuma lallai annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa iqamas salati, da tsaida sallah. Bayan shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sai kuma tsaida sallah. Duk wanda ya daina yin sallah ko kuma ya tsaida sallah baya yin ta da gangan babu ba tare da wata lalura ba, to haƙiƙa ya kafirta. Domin man taraka salata fala dina lahu, duk wanda ya bar sallah to bayi da addini. Da gangan mutum yana ji ana kiran sallah ko kuma wani dalili nashi sai ya hana shi zuwa yayi sallah.
Abubuwa ne da yake faruwa yanzu da yawa kana kallon su. Ga common example ko a nan da muke ma'ana unguwan da muke, za ka kalla a lokacin da ake kiran sallah na mangariba, a lokacin za ka kalla matasa suna haɗa majalisansu, a lokacin da suke jin za su yi wani abun da ya shafi ƙyale-ƙyalen duniya ko kuma wani abu, su zauna a faɗi banza a faɗi wofi, a lokacin da ya dace ka tashi ka je ka gaida Ubangijinka. A lokacin ne kai kuma kake jin za ka yi wani abun da ranka ya raya maka ka yi. Me yasa ba za ka dinga danna zuciyanka ba a lokacin da ka ji ya saka ka aikata wani abu?
Kuma muna jawo hankalin maza, musamman ma matasa, su rinƙa ƙoƙari suna zuwa suna yin sallah a cikin jam'i. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa salatul jama'ati akbar afdalu min salatil fazzi. Sallan mutum a cikin jam'i ya fi sallansa shi kaɗai bi 27 darajatin, da lada 27 ko kuma daraja. Kar a ce kai kana jin wai ba za ka je masallaci ka yi sallah da mutane ba saboda kar wani idan an yi sallah ya tsai da kai, kana da uzuri da ka je kasuwa ka yi wani dalili naka. A'a, hakan bai dace ba. Babu ruwanka da kowa, ya kamata ka je ka yi sallanka a cikin jam'i domin kai ka san me kake nema a gurin Ubangijinka.
Daga ƙarshe muna jawo hankalinku, Allah Ubangiji ya yi ka a matsayin musulmi, ya turo ka duniya. Mutum ana ci ne don a rayu, ba ana rayuwa ba ne don a ci. Me yasa ya kawo ka duniya ba za ka mishi abin da in ka je can zai maka kai ma abin da za ka ji daɗi ba? Muna jawo hankalin musulmai maza da mata, don Allah a yi ƙoƙari a dinga yin sallah a kan lokaci. Kar wani abun duniya ya sa mutum ya shagalta ya je ya abun da daga baya zai zo yana da na sani. Domin a lokacin da aka zo filin hisabi, da ka ji mutum yana cewa, ɗan adam kenan, yana cewa ina ma da za a mai da kai duniyan nan ka je ka aikata aikin alheri. Ba a da na sani, ba a da na sani a can. Abin da ka girba shi da ka je ka shi da ka je ka girba a can.
Abin da ka shuka
Ba za ka shuka je da ka girba dawa ba.
gyaɗa ka
Ba a haka.
Muna jawo hankalinmu 'yan uwa musulmai da mu tsai da sallah a duk inda muke, duk abin da muke yi, ko meye ne shi, in ba dai abin da zai saɓa wa Ubangiji ba ne, muna jin kiran sallah mu je mu yi sallah.
Domin na ji labari ko in ce tarihin wani mutumi wanda yana cikin sallah ne sai mahaifiyarsa ta kira sa. To sai bai amsa ba. Wannan karka ce wai dan kana sallah mamanka ta kira ka da ka yanke sallah, ai ba za ka yanke sallah ka je ba. Sai mahaifiyarsa ta kira sa. To sai bai amsa ba. To sai abin ya ɓata mata rai. Idan kana sallah sai wani mahaifinka ko mahaifiyarka ta kira ka, sai ka musu gyaran murya su gane alamun cewa kana nan ba ka ƙi amsa ba ne. Saboda karka ce dan kana sallah, saboda Allah ma maɗaukakin sarki idan ka ji ya ce fattaqullaha, to sai ka ji an ce birrul walidaini, kai biyayya wa iyaye.
Wani abun haushin ma in kina zaune da mutum in an kira sallah, wai dan ka ce ma wance mu tashi mu je mu yi sallah ko kuma ki tashi ki je ki yi sallah, kai ka fiye ustazanci, ai attaqawa hahuna.
sai ya ce kai ka fiye Tsoron Allah a nan take, ba a za ka dinga nuna ta ba.
Wai attaqawa hahuna, kai ka dinga ka fi kowa kenan, ka fi kowa jin tsoron Allah, ana kira to sannu sallau. Ni wallahi in ana ce min sallau daɗi dan ji. Masha to ai abun nan ne, abun alfahari
Abun daɗi ne a dinga ce maka sallau kana son yin sallah ba.
Sosai ma.
Da wannan muke jawo hankalin 'yan uwa musulmi da su a ƙoƙarta a dage a rinƙa yin sallah a kan lokaci. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa aqimis salata liduluki shamsi, ka tsaida rana daga ai ka tsaida sallah daga fitowar rana ila gasaqil laili, har zuwa rana ta faɗi. To kaga ba za ka ce ba za ka yi sallah ba sai lokacin da ka ga dama, ai an ce da a iya yin tarikus salati, a'a. Kuma duk wanda ya manta, idan ka manta Allah baya kama bawansa akan laifin da ya manta.
Sosai ma.
Idan ka manta baka yi sallan azahar ba, ba za ka biya ta ba ne idan lokaci ya fita. Za ka bari ne sai washe gari idan za ka yi wani azahar ɗin sai ka haɗa su, sai ka yi wanda ake binka da kuma sabon na yau.
Abubuwan da ma aka ɗage wa mutum na a misali kamar yanzu in ya same shi ga lokacin sallah, bacci ne sannan kuma da ciwo, har sai abin nan.
Ba zai yi sallah. Aka ce rufe alƙalamu an salasa anna'imu hatta yastaiqaza wal maridu was sagiru hatta yabluga, da yaro har sai ya girma.
Bacci sai har sai ka ta tashi.
Amma za ku fara yin da mu fara ko in ce iyaye za su fara yin umarni ne wa yara kamar sun suna ƙanana, idan kuma sun kai shekara 10 ne ko 7, idan ba sa yin sallah a buge su.
Tun suna ƙanana. A buge su.
Shekara 10 ne.
Shekara 10.
Da wannan muke jawo hankalin 'yan uwa musulmi da a dinga ƙoƙartawa ana sa yara ana yi musu training tun daga farko, domin shi
Ice tun na ɗanye shi ake lanƙwasa shi, ba har sai ya bushe ba, zai ba da wahala wajen a ce an abin nan ɗin shi. Da haka muke rufe 'yar gajeruwar nasihar mu ga 'yan uwa musulmai da a riƙe sallah akan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.